إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar, yau 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, da kuma yake daidai da 25 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi. A gabanin mu shiga karatun, kamar da muka saba, akwai tambayoyi da za mu ansa. Akwai wanda ya rubuto yana tambaya game da azumin tsofaffi, kuma me yasa aka keɓance shi sai tsofaffi. To ai babu wani azumin tsofaffi, ballantana har ka ce me yasa aka keɓance shi. Ba wani azumi da aka keɓance wa tsofaffi. Su tsofaffi ma ai idan har ya kasance azumi yana wahal da su, rangwame ma aka samar musu, ba wai a ware musu wani lokaci a ce nasu ne ba, kawai su za su yi azumi a cikinsa. Wannan babu shi a musulunci. Sai kuma wanda yake cewa idan ba a yin tawassuli da zatin wani mutum, ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawassuli da mala'ikun nan guda uku a du'a'ul istiftah? Yana nufin Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaib wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnika, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan hadisi ne sahihi, hadisin Muslim, wanda ya ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace Annabi taji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana buɗe sallar dare da wannan addu'ar, Allahumma rabba Jibril wa Mika'il, har zuwa ƙarshe. To ban san ina aka yi tawassuli da mala'iku ba a cikin hadisin, ko ban sani ba, ko bai haddace hadisin ba, ko a'a wani ne ya ji ya faɗi haka. Amma hadisin abin da ya ce Allahumma rabba Jibril, ya yi tawassuli da rububiyar Annabi sallallahu da rububiyar Allah ta'ala ga Jibrilu da Israfil da Mika'il, ba wai da shi Israfil ba. Bai ce Allah dan Israfila da Mika'ila da waye ba, cewa ya Allah ubangijin Israfil da Mika'il. Saboda yayi ya yabi Ubangiji ne da rububiyarsa ga waɗannan mala'iku guda uku, waɗanda su ne shugabannin mala'iku, kuma kowanne daga cikinsu Ubangiji ta'ala ya danka masa wani abin da yake da alaƙa da rayuwa. Jibrilu alayhi salam, Allah ta'ala ya danka masa abin da ya shafi saukar da wahayi ga annabawa, da wahayi kuma rayuwa ce ta ruhi, rayuwa ce ta zukatan bayi. Allah ta'ala ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman. Israfil, Ubangiji ta'ala ya wakilta shi da yayi busa. Cikin busar da zai yi akwai wacce idan yayi ta duka wani mamaci zai tashi. Saboda haka ta sanadiyar wannan busa Ubangiji ta'ala zai dawo da kowa ransa. Kaga shi ma wannan wani abu ne da yake da alaka da rayuwa. Haka da Mika'il, wanda Ubangiji ta'ala ya mallaka masa ko ya wakilta shi ga abin da ya shafi saukar da ruwa, kadawar iska da saukar ruwa, da waɗannan duk abubuwa ne da suke da alaka da rayuwar ɗan adam, ba ma ɗan adam ba, da dabbobi duka. To yayi addu'a ya roki Allah ta'ala da rububiyarsa ga waɗannan mala'iku. Saboda haka babu wani abu na tawassuli da zatin su mala'ikun.
Allah abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tawassuli da rububiyar Allah ne ga waɗannan mala'ikun. Sai wanda yake cewa dan girman Allah a ga ai masa bayani kan salatu tasbih. To ban san me yasa yake hadawa da girman Allah ba, ko dan ya san mun taba yi ko bai sani ba. In ya san na taba yin wannan dogon magana, dogon ansa na taba yi a nan gurin a cikin surat tafsir suratul Nahl. Saboda ka in ya san mun yi, to dan girman Allah ya koma wannan tafsiri ya je saurara, zai ji ansarsa a ciki. Bai kamata ya matsa sai mun sake masa wata ansa sabuwa ba, tare da cewa akwai ansa tana nan ko ba canza ta dai ba. Kuma duk wata ansar yanzu zan bayar ba zan tsaya in tsawaita ta kamar yadda ya tsawaita bayani a wancan karan ba. Saboda haka shi ma ya koma ya saurara. Sai wanda shi kuma yake tambaya game da a batun da muka yi a lokacin da muka yi maganar wajadaha taghrubu fi aynin hami'atin, cewa ranar ba ita ce ke faɗuwa a cikin idan ruwa na tabo ba, domin rana ba faɗuwa take ba, tana yawo ne a cikin sama, fi falakin yasbahun, kullum fi falakin yasbahun. To shine yake cewa to ya za a hada wannan maganar da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa rana tana faɗuwa a ƙarƙashin al'arshi tana sujjada, sannan Ubangiji ta'ala ya mata izini ta kuma komawa ta fito ta inda ta koma ta fito ta inda ta fito, har sai lokacin da Ubangiji ta'ala ya so rana ta fito ta yamma, to a lokacin Ubangiji ta'ala zai ba ta izinin ta fito ta yamma. Wani hadisi ne sahihi, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, yana cikin Sahih al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi, atadri aina taghrubu ash-shams, ka san inda rana take faɗuwa? Yace Allahu wa rasuluhu a'lam. To shine ya ce da shi, ta'ti wa tasjudu bayna yaday tahta al-arshi bayna yaday Allah, tana zuwa kullun ta yi sujjada gaba ga Ubangiji a ƙarƙashin al'arshi, sannan Ubangiji ta'ala ya zallaha, sannan ya mata izini, sannan ta sake hudowa daga inda ta hudo a jiya. Wani hadisi tabbatacce ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba cewa tana ba faɗuwa, kalmar saqata yayi amfani da ita, kalmar gurubi ne, ta gurubu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara gurubin da cewa sujjada take yi tahta al'arshi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari mun yarda da shi, kamar yadda duk abin da Allah ta'ala ya saukar a littafinsa mun yarda da shi, ko da kuwa ba mu san hakikanin ya yake faruwa ba. Da rana da wata duk suna sujjada ga Allah, kamar yadda mutane, wasu daga cikin mutane suke yi wa Allah sujjada, to haka rana da wata da taurari da duwar watsu da itatuwa duk suna sujjada ga Ubangiji ta'ala. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamar wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adhab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Ubangiji ta'ala a wannan aya ya gaya mana cewa ashe baka gani cewa waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa duk suna yi wa Allah sujjada ba? Wash-shamsu wal-qamar, da rana da wata suna yi wa Allah sujjada, wan nujumu da taurari, wal jibalu da duwar watsu, wash-shajaru da itatuwa wato bishiyoyi, wad-dawabu da dabbobi duk suna yi wa Allah sujjada. Wannan bishiyoyin da kake gani a tsaye to suna yi wa Allah sujjada, duwar watsu da kake ganin su a kafe suna yi wa Allah sujjada. Dukkan wani abu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Sai dai ya sujjada su take, irin tamu ce da ake tafiya akai goshi ƙasa, ko ku a'a wata sujjada ce da Ubangiji ta'ala shi ya sanya take. Don haka ba sujjada ce irin tamu, tunda ai a ganin idanka baka ga sanda bishiyar ƙofar gidanku ta faɗi ta dungura kanta ƙasa ba, baka ga sanda wani dutse da ka sani gashi a kafe, baka ga sanda yake sujjada ba. Amma Ubangiji ta'ala ya ce suna yin sujjada. Ya sujjada su take, Ubangiji ta'ala shi ya bar wa kansa sani. Don haka wannan sujjada ta rana Allah ta'ala ya faɗe ta.
Wash-shamsu wal-qamar ya ce suna sujjada, amma wannan ba shine faɗuwa a cikin kamar yadda faduwar da mu muke magana irin ta ba. Yanzu idan na ce da kai itatuwa ba sa faɗuwa suna sujjada, kuma Allah ta'ala ya ce wash-shajaru, ba za ka ce min yaya za ka ce itatuwa ba sa faɗuwa ba, gashi kuma Allah ya ce suna sujjada. Na yadda suna sujjada, amma ba sujjadar da take da alaka da faɗuwa ƙasa ba. Wannan abu ne wanda Ubangiji ta'ala ya faɗe shi kuma shi ya san haƙiƙaninsa, kuma mun imani da haka. To wannan shine abin da yake faruwa ga rana. Amma abin da aka abin da ilimi ya nuna, kamar ko da maganar da muka faɗa ai ba magana ta bace, na karanto magana Ibn Kathir, magana Ibn Kathir kuma ita ce maganar kowane ma malami, cewa a haƙiƙa ba wai cikin taɓan take faɗawa ba, iya ganinsa ne yake ga kamar yadda kana zaune a ka hango rana sai ga kamar ta tafi faɗuwa, idan ruwa ne a gabanka sai ga kamar iya cikin ruwan ma ta faɗa, ko cikin gidan daji ko cikin duwar watsu. Wannan a ganin idan ka ne, amma ba haka ba, dawowa take. Shi yasa sanda za ta faɗa a ƙasashen gabas, mu kuma nan muna ganin ta, su kuma can sun ga ta faɗa, amma ga ta nan muna ganin. Sanda za ta faɗa a nan, mu ma waɗanda suke gaba da mu suna ganin ta. Saboda haka haka take yawo, ba wai faɗuwar take ba. Amma sujjada ga da take wa Ubangiji ga al'arshi, a ƙarƙashin al'arshi, wanda Ubangiji ta'ala shi ya bar wa kansa sani, mun yi imani da abin da ya faɗa da kuma abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka faɗa ya faɗa. Sai wanda yake tambaya game da karatun Fatiha yayin da limai yake bayyana karatunsa. Magana mafi inganci cikin maganganun malamai, yayin da liman yake bayyana karatunsa, to ba sai ka karanta Fatiha ba. Abinda yake wajibi a kanka a lokacin shine sauraron karatun liman. Idan liman yana karatu kana jin karatunsa, to a matsayin da ka na mamu sai ka saurari karatunsa. Karatunsa shine karatunka, kamar da zuwa hadisin Jabir wanda malamai sun hassana shi, man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Wanda duk yake tare da liman, karatun liman shine karatunsa. Malamai da yawa sun ɗauki wani hadisi akan karatun da ake bayyanawa, kana jin karatunsa to wannan shine kai ma karatunka, fatiyarsa ita ce fatiyarka. Saboda haka ba buƙatar kai ma ka ce sai ka karanta yayin da shi kake jin nashi karatun. Wannan shine ita ce magana mafi inganci, kuma ita ce za ta fi tafiya da daidai da faɗar Allah ta'ala, wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yayin da aka karanta alqur'ani to ku tsaya ku saurara, ku kasa kunnanku, watakila ko ai muku rahama. Wannan yayin da kake jin karatun qur'ani na liman, to wajibin da yake kanka shine sauraron sa. A yayin da baka jin karatunsa kuma, saboda ko dai yana yin ko dan sallah ce sirriya a asirce ki karatu, ko kuma a'a kana gurin da karatunsa baya zuwa inda kake, ko da kuwa sallah ce jahariya ana bayyana karatunta kamar magriba ko isha'i ko asuba, amma kai ka tsaya inda baka jin karatun, to daidai take da sallar sirriya a gurinka. Zaka karanta Fatiha domin aiki da hadisin da ya wajabta karanta Fatiha irin wannan yanayi. Wanda ita ce magana tsaka-tsakiya daga cikin maganganun malamai da suka yi, ba wacce ta ce kada ka karanta kwata-kwata ba kowane yanayi, ko kuma wacce ta ce ka karanta kowane yanayi ka karanta Fatiha ba. A wannan ita ce tsaka-tsakiya, akwai inda za a karanta, akwai kuma inda ba za a karanta ba. Sai wani wanda yake tambaya game da wasu da suke ce ma wasu bayansu, ce su bayansu ne. Ya ce kamar a cikin Fulani akwai ƙabilar da Fulani ne suke ce wasu Fulanin bayansu ne, har ma ba sa auratayya a tsakaninsu saboda wannan. To maganar wani ya ce ma wani bawansa ne, ɗayan biyu ne, ko dai ta siga ta wasa irin abin da aka sani ana yi tsakanin bare-bari da Fulani, kowa yana cewa kowa bawansa, amma an sani wannan barkwanci ne da wasa, ba wai yana nufin da gasken bawan nasa ba ne. In bawan shi ne ba sai kama shi bai tafi da shi. Ne bawan ka ne ka gan shi, ai shi kenan sai ka ɗauke shi ka kama kayan ka, halal ne ka ɗaure shi ma in yana gaddama ka tafi da shi. To yadda shi ba zai kama ka ba, kai ma ba ka yi kama shi ba, sai dai kawai ai wasa da dariya a tafi. Wannan ba wani abu a cikinsa. Amma idan har ana yi ne ta sigar Wato ƙasƙantawa ta yadda abin zai yi tasiri har a zamantakewa, kamar yadda mai tambayar ya tambaya, wani ba zai iya ba mu wani aure ba, ko shi ba zai aura a cikinsu ba, saboda yana ganin shi nashi tsatsan ko nashi asalin ya fi na wancan, saboda haka ba zai taɓa yadda auratayya ta haɗa su ba. To wannan ya saba musulunci, wanda ya shiga aikin jahiliya, ya shiga aikin jahiliya, al-fakhru bil ansab da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa cikin aikin jahiliya. Don haka inda wannan sigan ne, ba wai magana ce ta wasa ba, a'a, magana ce ta gaske. Shi a gurinsa wannan kabilar kabila ce da suke ƙasa da su, don haka ba zai yadda ya aure wani daga cikinsu ba, su ma ba zai ba su aure ba. Babu shakka wannan ya saba musulunci. Musulunci ya zo don ya yaƙi wannan wa ya kawar da shi a cikin al'umma. Sai kuma wanda yake tambaya game da shin ya halatta a sanya suna, a sanya wa mutum suna Zulkarnain, da cewa gashi an ce alkunya, ya ce alkunya amma ba alkunya ba, laƙabi. Mu ce alkunya ba, alkunya ita ce wacce ke fara da abu, ita ce alkunya, ko ummu, abu fulan ko ummu fulan, ita ce alkunya da larabci. Amma wannan sunan shi laƙabi, alƙab ne waɗannan. To galibi shi suna ba a masa ta'lili. Yanzu kamar yadda Ubangiji ta'ala a nan ya ba mu labarin sa da su da wannan laƙabin Zulkarnain, ba gaya masa wani suna sai wannan ba. In ka ga abin da yayi ya baka sha'awa, ya birge ka kware da gaske, kai ma kana son haifi wani ɗa da zai zo ya mallaki gabashin duniya da yammacin ta, ko dai alal akalla ya mallaki Najeriya ko jiharsa ko local government ɗinsa, za ka yi adalci kuma idan ya samu mulki, za ka kaga cewa bari ka sa masa Zulkarnaini, kana masa kyakkyawan fata, ko bai zama babban Zulkarnaini, bai zama ɗan ƙwarya-ƙwaryar Zulkarnaini, ba laifi kai ba. Kuma shi suna ba abin nan, wani lokaci za ka ga alkunya ce ko laƙabi ne, amma yana koma ya zama suna. Kamar yanzu Abubakar, Abubakar ba sunansa kenan ba, siga ce ta alkunya amma laƙabi ne, siga ce ta alkunya. Kowa ya san sunan Sayyidina Abubakar, ya sunansa? Sunan shi Abdullah ibn Usman. Wannan shine sunan Sayyidina Abubakar, amma sunan ya bace, Abubakar din aka fi sani, kuma da wannan ake sanya wa yara suna Abubakar. Haka babu wani laifi, ba za ce a to ai ba sunan shi kenan ba, dan me zaka sa sun danka suna Abubakar bayan sunan shi Abdullahi? A'a, ba wani abu dan ka sa masa Abubakar, na'am, Abubakar din ne, su ma suna ne. Haka idan mutum ya ga zai sa wa ɗansa suna Zulkarnain, shikenan ba wani abu, sai dai ana masa fata kawai zama shi ma kamar Zulkarnain din ne wajen adalci da gaskiya. Sai wanda yake tambaya game da idan ya ji wata magana daga ya ji maganar wani malami ko darasi ko karatun wani malami daga kaset, zai iya cewa na ji malam wani ya ce kaza? Na'am, zai iya faɗa, amma ya yi ƙaidi, ya sa ƙaidi, ya sa da baibai a maganar, ya ce na ji malam wani a kaset ko a CD ko a memory, na ji a wani karatu da na natsa a cikin Facebook ko wani abu, ya dai faɗi a yadda ya ji shi. In kawai yana cewa ai malam wane ya karantar da mu ya ce kaza ya ce kaza, ta yadda mutane za su zaci cewa gabansa ya je ya ji karatun, tare da cewa watakila ma ba su taɓa haɗa fuska ba, bai taɓa ganinsa ba, watakila ma bai taɓa taka garin da yake ba. Don haka shi kuma nan yana ruɗar da mutane cewa ai sun zauna gaban sun yi karatu a yadda maganarsa take nuna. To wannan shi ne malamai suke kira tadlis, suna kiran tadlisu shuyukh. Mutum ka riƙa nuna malaminka ne alhalin kai ba malaminka ba ne, kawai ka yi amfani da wata siga da za ta nuna malaminka ne. To idan ka ce na ji shi a kaset ko na ji shi a CD, babu wani abu a ciki, ba ƙarya kai ba. Mutum ne ya rasa sallar isha'i, sai ya zo ya samu liman yana tarawihi. To liman da yake tarawihi ya bi shi, to ashe shi hudu hudu yake yi, ba bi yake ya zauna ba, shi huɗu yake yi gaba ɗaya sannan ya sallama, ma'ana sallama ɗaya yake yi.
To a irin wannan ya zai ya ce ya riga ya shiga, shikenan sai ya sallama da shi, ya ta zama nafila, sai tashi ya sallar isha'insa, ba zai yanke ta ba don ya ga ya dago daga ta uku, shikenan ya ci gaba da haka, fa inna halahu nafila insha Allah. In ya tashi sai ya sake ɗauko sallar isha'i din min jadid. Wani yana tambaya game da sanya hoton malamai a jikin abin kaset na CD ko wani abu, ko a sa a jikin screen haka na waya, mai hukuncinsa? A inda aka hana amfani da hotuna lokacin da za a sa su a cikin yanayin da zai iya bayuwa zuwa ga ƙudurce wata aƙida mummuna dangane da haka, kamar mutum ya yi babban hoto ya liƙa a cikin motarsa, ko ya sa a cikin shagonsa, ko ya aje a falansa, wanda wannan za ta iya sawa wato a riƙa tsammanin ko dai yana ganin cewa akwai wani falala ko wata kariya da zai samu ta hanyar wannan hoton, kamar yadda wasu suke yi. Wasu suna sanya hotonnin malamansu ko shehunansu a cikin abin hawansu da zimmar cewa za su ba su kariya daga haɗarurruka, ko ya saka a cikin shagonsa da zimmar cewa zai yi ciniki kuma wannan hoton zai tsare masa dukiyarsa, barayi ba za su taɓa ba. Wanda ya sa a shagonsa, da haka duk sace-sacen da ake yi ba a taɓa shagonsa ba, ya saka babban shehi a ciki haka, abin nan babban hoto na shehi. Saboda haka in aka zo aka yi ɗan sace-sace a ariyar shi, abin baya shafar shagonsa. Shine yake faɗa bode ce to kaga falalar shehi, saboda haka kaga duk abin da ake yi shehi ya tsaya mun, ya tsare mun dukiyata, ba wanda sai ya zo ya taɓa dukiyar. Ana nan sai aka zo aka kwashe duk dukiyar da take cikin shagon. A shegari ya fito ya tagumi, ce to sai a gaya masa cewa ya tuhumi shehi, tunda shehin nan shi yake tsaron dukiyar, kuma gashi an kwashe, kaga shi ya kwashe ko aka hada baki da shi aka kwashe. Saboda haka sai ya tuhume shi daga ranar su bata, ya gane cewa ke da mace amana ne, tunda dai shi yake gadinta, kuma kaga zo ka samu an sace kuma yana gurin, ko dai da shi aka hada baki ko shi ne ma barawan. To gudun irin wannan shi ke hana a yi abin nan. Amma a yanayin da ba zai yiwu a ce an kudirce irin wannan dan kawai ka sai CD da hoton malaminka a jiki, shi gera sai ka je ka ɗauka kana ganin wani abu a jiki, wannan ba komai a ciki, ba ya zama laifi. Sai tambaya ta ƙarshe, a wani ne wanda matansa suke haifar ‘ya'ya mata, sai yake fushi da su, yake jin haushinsu. Sanda mace ta haifi ‘ya mace sai riƙa jin haushinta, in ta haifi ɗa namiji ta jin daɗi. To mai tambayar tana cewa ma har yanzu tana da ciki ta kusa haihuwa, yana ta mata barazana, ce in ta kuskura ta haifan masa ‘ya mace to zai sake ta. To ni da farko ina karanta tambayar ne kamar tsokana ce ko tsokana su yake, amma ba haka ba. Mutum musulmi mai kyakkyawar aƙida mai hankali ai ba zai wannan ba. Ba rawaccan a nan mun yi karatu dogo akan a cikin suratul nahli, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab sa'a ma yahkumun. Anan muka yi dogon tafsiri game da wannan ayar da irin muyagun aqidu na jahiliya kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda suke fifita a haifan musu ƴaƴa ɗa namiji akan a haifi mace. Har Allah ta'ala yake gaya mana yadda yanayin su yake kasancewa yayin da aka yi wa ɗayan su albishir an haifan masa mace, zalla wajhuhu muswaddan, fuskarsa ta yi baƙiƙirin, ka gan shi a murtike na jin haushin kowa, wa huwa kadhib, har baya san ma a gamu da shi dan kada a ji labarin an masa haihuwa ya mace. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, yana tunanin haka zai ci gaba da riƙe ƴaƴan nan mata ko kawai ya je binne. Allah ce sa'a ma yahkumun, wannan hukunci da suke yayi muni.
To ashe kaga aiki ne na jahiliya da tuni Allah ta'ala ya Allah wadare da shi. Da ya mace da ɗa namiji duk kyauta ne daga Allah. Ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Haka Allah ta'ala ya ce ya habu. Menene ma'anar ya habu? Yana kyauta, yana kyautar ‘ya'ya mata ga wanda ya so. Allah ya fara ma ambatar su da a fahimci cewa su ma kyauta ce daga Allah. Yaya za a yi Ubangiji ta'ala ya maka kyauta kuma ka riƙa jin haushi kana fushi? Wa kake wa fushin kenan? Matarka ko wanda ya maka kyautar? Ita ba ita take halittar ɗan nan ba, ba ita ke halittar ɗan nan ba. Allah ta'ala shi yake halittar sa yadda ya ga dama. Ya ga dama ya halicce shi namiji, ya ga dama ya halicce shi mace. Wani ma ya hana shi namijin ko macen, ya sanya shi bakarara ne baya haihuwa, kuma daga lokacin ya ta bige-bige yana neman yadda zai samu haihuwa. To kaga kai Ubangiji ta'ala ya azurta ka da haihuwa kuma ka riƙa yin irin wannan, babu shakka akwai rashin fahimtar, wato akwai rashin kyakkyawar fahimta ta addini. Kuma sannan mace ba ita ce take samarwa da abin da ke cikinta ba. Ɗa ana haihuwarsa ne daga namiji da mace. Ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib. Banda annabi Adam alayhi salam da Hawwa da annabi Isa alayhi salam, babu wanda ba ta wannan hanyar aka samar da shi ba. Ka ɗauki waɗannan guda uku, duk wani ɗan adam to ta hanyar mace ne da namiji ake samar da shi. Haka ita kaɗai ba ita take saisaita wannan ɗan ba, ta fito da shi namiji ko ta fito da shi mace. Don haka har ka riƙa jin haushinta kai haka, to babu shakka kamar kayan abin da ka mai da kanka wani wawa mara tunani. Saboda inda tunani kai ka bata namijin mana, kaga ba namijin za ta kawo maka ba, ita abin da ka bata shi za ta baka. Akwai wani ana kiransa Abu Hamzatu Dabbi. Abu Hamzatu Dabbi matarsa ce ta haifi ya mace, tana da ciki sai ta haifi ya mace, kawai sai daina kwana a gidanta, sai koma can gidan makota yake kwana. Haka har yarinya ta yi wayo, tana cikin tantinta baya shiga inda take. Sai wata rana ya zo wucewa, sai ya ji ta tana yi wa yarinyar tawaye, hatta girma ta yi wayo, tana mata tawaye, tana mata rawa, tana ɗan rena wasu baitocin waƙa irin nasu na Larabawa. Tana cewa mali abi hamzata la ya'tina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina tallahi ma dhalika fi aydina wa innama na'khudhu ma u'tina wa innama na'khudhu ma u'tina wa nahnu kal ardi lizari'ina. Abinda take faɗa, abin da to
Daga wajensu.
La ya'tina, me ya samu Abu Hamza yanzu baya zuwa inda muke? Ya zallu fil baiti alladhi yalina, ya koma ya tare a gidan makotanmu. Ghadbana alla nalida albanina, yana fushi wai ba mu haifi ƴaƴa maza ba. Tallahi ma zalika fi aidina, ce wallahi abin ba a hannunmu yake ba, ba a hannunmu yake ba. Wa inna ma na'khudhu ma utina, muna bayar da abin nan, karɓar abin da aka ba mu ne. Wa nahnu kal ardi li zari'ina nambutu ma qad zara'uhu fina, ce mu kamar ƙasa ce da ma mai shuka zai zo, manomi ya zo ya shuka, abin da ya shuka shi zai girba. Haka ya shuka gero kuma ya ce yana sai ga shinkafa, to haka sai ya haƙura da abin da ya ba mu mu bashi kayansa. Haka bida'atuna ne ruddat ilaina. Don haka kaga daga lokacin ya ji ta tana faɗar waɗannan, ya dawo ya ba ta haƙuri, ya ce wa rabbil ka'ba qad zalamtukuma, ce na rantsi da Allah na zalunce ku. Ya sumbanci kanta, ya sumbanci yar tashi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne haka ci gaba da faruwa a cikin musulmi. Sai mu ci gaba da karatunmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Na'am. Gabanin mu fassara ayar, daga cikin abin da za mu amfana da shi daga kissar Zulqarnaini da Allah ta'ala ya ba mu labari, ga wasu fawaid guda 10 zan ambata. Wasu sun zo lokacin da muke karatu, amma a dunkule zan faɗe su na ɗaya har zuwa na 10. Na farko, a cikin kissar Zulqarnaini za mu fahimci yadda Allah ta'ala yake ɗaukaka mutane, kowa ya bashi irin abin da Allah ta'ala ya so ya bashi. Wani ya bashi arziki, wani ya hana shi, wani ya bashi dukiya mai yawa, wani ya bashi kaɗan, wani ya bashi mulki, wani ya bashi, wani kuma ba zai bashi mulki ba. Saboda haka duk wannan Ubangiji ta'ala haka yi wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'din darajat. To haka shi ma Zulqarnaini Ubangiji ta'ala ya zaba cikin mutane ya bashi wannan mulki domin abin da yake nufi da shi. Sannan abu na biyu, a cikin kissar muna fahimtar cewa ka tashi sai Allah ta'ala ya taimake ka, wato kai riko da asbab. Kada ka ce kawai zaka zauna haka nan kawai kaga taimakon Allah yana ta zuwa. Shi yasa za mu ga Zulqarnaini Allah ta'ala yana ta gaya mana fa'atba'a sababa fa'atba'a sababa. Ba wai zama yayi ba haka kawai shikenan kuma ya riƙa samun mulkin ba tare da ya tashi ya yunkuri ba. Duk inda aka shiga aka kutsa aka danna, duk faɗi tashi da aka yi da shi aka yi. Don haka babu yadda za a yi nasara ta samu ba tare da an tashi an yi wani fafutuka ba. Haka in kana so ka tashi ka yi fafutuka, Ubangiji ta'ala ya alkawari waɗanda duk suka yi gwagwarmaya suka yi faɗi tashi, to Ubangiji ta'ala zai nuna musu hanyar da ta dace. Abu na uku, a cikin ƙisar za mu fahimci cewa yana daga cikin abin da ya zama ya dace ga wanda Allah ta'ala ya bashi iko ya fi ƙarfin abokan gabarsa, ya ci nasara akan abokan gabarsa, to ya kamata kada ya ce zai huce haushi ya ce zai huce haushi, ya ci zarafi, ya bai da su kamar bayansa, ya yi ta musu wulaƙanci, yana cin mutuncinsu. Allah ta'ala ya sa ya ɗora ka akan abokan gabanka kai nasara, to a lokacin ka yi ƙoƙarin kyautata ma duk wanda cewa ya cancanci kyautatawa, wanda kuma yake da isa'a to a yi masa mu'amala gwargwadon isa'arsa. Idan aka yafe masa ma to wannan shi yafi. Za mu ga Zulƙarnaini yadda ya nuna tsarin tafiyar da mulkinsa shine wanda ya zama bijirarre ya nuna ba zai yi biyayya ba, to shine zai masa uquba. Amma duk wanda ya zama mai biyayya to shi wannan zai sakanka masa akan biyayyarsa. To haka ya kamata duk sanda kai samu iko akan waɗanda suke magamtanka, to kada ka ce zaka huce haushi. Mun sha faɗa kissar wato labarin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da irin yadda ya sha wahala a rayuwarsa, sai da ya zaman kurkuku har sau 7, ya shiga ya fita, a shiga a fidda shi, a shiga a fidda shi, wanda ƙarshe ma rayuwarsa a kurkuku ya gama ta. To akwai sanda malaman da suke ta masa sharri, suke ta masa kulle-kulle da makirci, da suke ta ƙoƙarin haɗa shi da shugabanni masu hukunci, suke ta ƙoƙarin yadda za su yi sa'ayi su ga cewa ma sun an kashe shi, sun raba shi da ransa. Akwai lokacin da waɗannan malamai suka haɗa kai da wani kwamandan yaƙi ne, kwamanda ne na mayaƙa a lokacin, kamar kwamanda ne sojoji, suka haɗa kai da shi akan ayi juyin mulki, kuma sai juyin mulki bai nasara ba. Saboda aka kamo shi, aka kamo su. To shine wannan shugaban lokacin da aka yi wa yunkurin juyin mulki ya kira Ibn Taymiyyah, ya san abokan faɗan su ne dan su suke kawo shi ƙara fada. Ya ce to kaga mutanen nan na gane ba na arziki ba ne, gashi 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 abin da suka yi, saboda haka yanzu suna hannu kuma na danka su a hannunka, abin da ka ce a kansu kawai shi zan yi musu. A lokacin Ibn Taymiyyah cewa duk a kashe su zai kashe su, ya ce duk a ji a ɗaure su zai ɗaure su. Da ya kira Ibn Taymiyyah ya gaya masa wannan, Ibn Taymiyyah ransa ya ɓaci, ya ce waɗannan fa su ne malamai a gari, To in ka kama waɗannan ka rufe ko ka kashe su, waye zai karantar da mutane? Abokan faɗansa ne fa, waɗanda sun sha ba da fatawar a zubar da jininsa, gashi yanzu ga su a hannunsa. To shi ne dalilin da ya sa Ibn Makhluf yake cewa kai, al'amari Ibn Taimiyya yana da girma, ba yadda ba mu yi sa'ayi mu ga cewa an kashe shi ba, ba mu yi nasara ba, shi yanzu ya samu iko a kanmu, amma ya mana afuwa. To haka ake so ka kasance, ka zama mai afuwa lokacin da kake da ikon ka yi wani abu. Sannan abu na huɗu, wajibi ne ga wanda Allah ta'ala ya ba wa shugabanci ya tsaya ya ga cewa ya kare al'umma da take ƙarƙashinsa da ƙasar da yake shugabanta daga dukkan wasu al'amura da za su cutar da mutanen ƙasa, dukkan wani abin da zai zama cutarwa ce ga mutanen ƙasarsa, da zai zama cutarwa ce ga ƙasarsa, ya ga cewa ya yi ƙoƙari ya kare ta yadda za a samu ci gaba a wannan ƙasar, rayuwar mutane ta zama akwai walwala, ba a bar wanda suke ta'addanci su ci gaba da ta'addanci ba, ba a bar masu barna su kashe al'umma su ɓata dukiya sun ci gaba da ɓatawa ba. Wannan aiki ne na akan kowane shugaba, kada ya ce zai zura ido shi tunda da yana samun tsaro to shi kenan a ci gaba da kashe talakawa ba abin da ya dame shi. Wannan ba sha'ani ba ne na shugaba adali. Shugaba adali kullun yana sa'ayi ya ga cewa yaya zai ba wa mutanensa kariya. Kuma ka duba kissar Zulkarnain, za mu ga yadda ya sanya ya jujuwa maju sai da ya katanga tsakaninsa da mutanen nan don kansu su zalunce su ko su ci gaba da abin da suke na ta'addanci. Sannan abu na biyar, wajibi ne ga shugaba ya zama yana wato kame kansa daga cin dukiyar talakawansa, kai ya riƙa yin abin da zai riƙa cin dukiyar talakawansa, ko ya riƙa sawa suna tara wani haraji don ya handame. Akwai waɗanda Allah ta'ala ya ba su shugabanci, to za su riƙa karɓar haraji amma ko ba aiki za su yi mutane ba, sai su handame. In yana da damar da zai yi aiki ma bai karɓi kuɗinsu ba, to ya musu aiki. In har Allah ta'ala ya wadatar da shi da abin da zai musu aiki ba tare da ya karɓi nasu kuɗin ba, to haka ya kamata ya yi, kamar yadda Zulkarnaini lokacin da suka ce fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khair. Yace ku riƙe kuɗinku, ba na buƙatar kuɗinku, ina da abin da zan yi muku aiki, kawai dai a samo ma'aikata a kawo kayan aiki ai ta yi, amma maganar in karɓi kuɗinku bai taso ba. To haka ya kamata shugaba ya yi. Sai yana daga cikin abu na shida, yana daga cikin abin da za mu karanta shine at-tahaddathu bi ni'matillah idza iqtada al-maqamu zalika. Yayin duk da aka ga aka samu wata dama, to ka faɗi ni'imar da Allah ya maka, ka faɗi ni'imar da Allah ta'ala ya maka. Saboda haka lokacin da Zulkarnaini ya ga ya samu iko ya gina wannan saddi, wannan ganuwa wacce ta zama kariya tsakanin waɗannan mutane da Yajuj wa Ma'juj, sai ya ce qala hadha rahmatun min rabbi, ce to wannan rahama ce daga ubangiji na. Ya gaya musu wannan tahaddusan bi ni'matillah, ne ya nuna musu ni'imar Allah da ya masa. Sannan abu na bakwai, shugaba dole ne ya kasance idan zai yi wani aiki ya tsaya ya ga cewa ya yi aikin ya yi nagarta, aiki mai nagarta, aiki mai kyau wanda za a daɗe ana morarsa, ba aikin da kwana ɗaya biyu shikenan sai a zo a samu ya lalace ba. Wannan ba sifa ce ta shugaba adali ba. Shugaban da Allah ta'ala ya danka wa mulkin al'umma, ya danka masa kula da dukiyarsu, to ya tashi musu aiki, ya musu aiki mai kyau, aiki mai nagarta, aikin da za su more shi, ‘ya'yansu su mora, jikokinsu su mora, a daɗe ana mora bai lalace ba. Wannan shine alama ta adalci. Ka duba yadda Zulkarnain da ya tashi yin wannan aikin, a yadda ya yi shi akwai maganar abin nan, famasta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqba. Ba za su iya haurowa ba, ba za su iya huda shi ba, saboda me? Saboda nagartarsa, saboda ƙarfinsa. To haka ya kamata shugaba ya kasance cikin ayyukan da zai yi, ya tabbata cewa an yi aiki mai kyau. In kwangila zai bayar, tabbata cewa an ba da kwangila an yi mai kyau. In ya ba da kwangila kada ya ce sai ya karɓi percentage. Sana abu na takwas, shugaba yana da kyau ya kasancewa tare da ma'aikatansa a yayin da suke aiki. Wani lokaci ma a riƙa yi tare da shi, domin wannan zai ƙara musu himma da karsashi, zai ƙara musu ƙarfin gwiwa, za su ƙara fahimtar muhimmancin aikin da suke. Da zamana da shi ake yi ma in ta kama, kada ya riƙa zama kawai sai dai ya riƙa aikawa, ɗan aike yana zuwa yana gaya masa, eh yanzu ginin ya ɗan ɗora kos, eh yanzu Shi dai kawai sai da a riƙa bashi labari ko sai an gama sannan a kai shi a nuna masa. A'a, ya riƙa kai gurin, ya riƙa zama a gurin, ya riƙa ma sa hannu wani lokaci ana yi da shi, ba kawai a ɗora tubalin farko ba shikenan ba za a ƙara ganin shi ba. In muka kula Zulkarnain duk da wannan girman mulki da Allah ta'ala ya bashi, da shi ake aiki. Hatta idza sawa bayna as-sadafaini qala anfukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufriq alayhi qitra. Ku kawo, ku kawo zan kaga a cikin sigar ayoyin suna nuna mana da shi ake aikin, ba a gida yake ba, yana ba da umarni, to ku yi kaza, ku yi kaza, shi ma ya ce ku kawo, ku kawo, atuni ufriq alaihi qitra, ku kawo mun, ku kawo mun in zuba masa narkakkiyar dalma. To in ka karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga duk da shi ake aiki. Za a gina masallacin sa da aka yi hijira da shi aka, a shi ake ɗaukan ƙasa, ake ɗaukan tubali, da shi aka yi tai har aka gama gina masallacinsa sallallahu alaihi wasallam. Da aka je da za a yi, da za a zo a yi fadan gwalalo yaƙin Ahzab, ana wannan ramin da shi aka riƙa rami, shi ake yi har ma wasu sahabbai suka samu wani katon dutse ya ki fasuwa, suka yi suka yi suka yi ya ki fasuwa, suka je suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ɗaya masa ya fashi. To ana ya kamata shugaba ya nuna ƙarfinsa. Sana abu na tara, idan aka yi wani aiki yayi kyau to ayi wa mutane bayanin muhimmancin aiki, a yi masu dan su san girman aikin da aka yi masu, su kuma san ni'imar Ubangiji a cikin wannan aiki don su kula da ita su ma. Kaga da ya gama wannan abin din sai yake gaya musu, hadha rahmatun min rabbi. Kun ga wannan rahama ce daga Allah, ma'ana ya nuna musu darajar wannan aiki da ya musu saboda su kula da ita su darajta ta. Abu na goma na ƙarshe, dole ne kowane shugaba ya zama yana da haƙuri, ya zama yana da himma, ya zama yana da jarunta, ya zama kuma yana da karamci, yana da kyauta, ba ya kasance mai marwaci ba. Allah ta'ala ya ci gaba da ce mana watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, muka bar sashin su a wannan yini yana turmutsitsi a cikin sashi. Wa nufikha fi suri, kuma aka yi busa a cikin ƙaho, fajama'nahum jam'a, don haka muka tara su tarawa. Wa aradna jahannama yawma idhil lil kafirin arda, sannan muka bijiro da jahannama a wannan ranar ga kafirai bijirowa ta zahiri. Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labari cewa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Wannan maganar a zahiri wasu malamai sun ce ci gaba ne da maganar, ci gaban maganar Zulkarnaini ne da ya ce hadha rahmatun min rabbi wa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa wa kana wa'du rabbi haqqan. Shi ya ci gaba da cewa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. To ranar da Ubangiji ta'ala idan alkawarin sa ya zo, wannan ginin da kuka gani da kankaran nan da ƙarfin sa da yake da shi zai zama ya rugurguje ya daidaita da ƙasa, wato lokacin da alkiyama za ta tashi. Wa tarakna ba'dahum, za mu bar sashin su, wato sashin ya juju wa Majuju ya muju fi ba'd, yana turmutsutsuniya da sashi. Wasu sun ce wannan ci gaba ne da maganar Zulkarnain, wasu malamai kuma suka ce a'a, wannan Ubangiji ta'ala ne ya ci gaba da bayani game da abin da ya gabata na kissar Zulkarnaini da kuma wannan ganuwa da ya sanya, shamaki da ya sanya tsakanin mutane da Yajuju wa Ma'juj, cewa akwai lokacin da idan ta zo, lokacin in ya zo za ta rushe, za ta rushe, za ta daidaita da ƙasa, Yajuju wa Majuj za su fito. Shine Allah ya ci gaba da ba mu labarin abin da zai biyo baya, cewa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, kuma muka bar sashin su a wannan rana. To muka bar sashin su a wannan rana, ranar da shi wannan abin din zai rushe, wannan ganuwa za ta rushe, waɗannan kuma da suke bayansa, bayan ganuwar su ne Yajuju wa Majuju su fito, za su riƙa turmutsitsiniya da mutane, za su shigo su yi barna ta dukiya, su yi barna ta rayuka, su lalata abubuwa. Haka nan Malam Suddi ke cewa za ka hina ya khurujuna ala nas, sanda za su fito wa mutane a lokacin za su yi wannan barna. Citudu wannan kuma zai kasance bayan bayyanar Dajjal ne kafin tashin alkiyama, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Haka nan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, ya ce hadha awwalul qiyama, wannan farko farkon to alkiyama tashin ta ya zo, a lokacin za a buɗe Sai kuma su fito su yi ta cakuduwa, suna ta gauraya da mutane har lokacin da Allah ta'ala zai ce wa Annabi Isa alayhi salam ya kwashi jama'a su hau dutsen Tur domin su ɓoye. Yake cewa wani fi fi suri ala athari zalika fajama'nahum jam'a. Bayan wannan sai Allah ya busa a ƙaho, sai kuma a tara kowa da kowa. Wasu suka ce ana nufin ranar alkiyama, wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju, yawma idhin ay yawm alqiyama. Ranar alkiyama idan ta zo, mutane da aljanu duk za a gauraya, da mutum da aljan babu bambanci, kowa da kowa duk za a gauraya guri guda. Saboda haka a yawma idhin wasu sun fassara ta da ranar rushewar wannan garu, wasu kuma sun ce yawma idhin ana nufin ranar alkiyama bayan Allah ta'ala ya tashi alkiyama. Wasu suka ce wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, ana nufin a Yajuju wa Majuju, bayan da sun kasance suna shigowa cikin gari su yi taɓarna, to yanzu an yi shamaki, an yi katanga tsakaninsu da mutane, don haka su can a tsigunansu zai za su yi ta turmutsetseniyarsu, su yi ta baragadarsu, suna ta harma gagasu a cikin a junansu, amma ba za su iya shigowa cikin mutane ba. Kamar yadda aka sani, azzalimai idan ya kasance an toshe hanyar zalunci, ba yadda za su fito su yi wa mutane cutar da mutane, to ƙarshe kuma kansu suke koma su ta cutarwa. Kamar yadda mawaƙi ke ce, annaru ta'kulu nafsaha in lam tajid ma ta'kulu, wuta tana cin kanta in ta rasa me za ta ci. Allah ce wa nufikha fi suri, kuma muka yi busa a cikin ƙaho. To an bar maganar Zulƙarnaini da aikin da yayi da ganuwar da yayi tsakanin mutane da Ya'juj wa Ma'juj. Allah ta'ala sai adafin maganar wannan ganuwa da lokacin rushewarta da lokacin tashin alkiyama, sai kawai labari ya gangaro, sai kawai muka ji gashi kamar alkiyama ma ta tashi, sai Ubangiji kuma ya ci gaba da magana alkiyama. Wannan salo ne na Alkur'ani wanda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai kaga ya taho da magana, sai kaga ya haɗa farko da ƙarshe baka ankara ba. Yanzu ya haɗa farkon zamanin Zulƙarnaini da wannan katanga da yayi, ya haɗe ta kuma da ranar alkiyama a cikin salon da ba kai ba za ka ji shi'urin cewa an datse zance an shiga wani wanda ba shi ake ba. Inda kai kake tsara magana kana datse ta ka kama wata, sai a ce ya kake ka ɗauko magana kuma ka shiga wata. Amma yanzu dan kana karantawa ba za ka ji wani gab ba. Inda za ka ɗauko ayoyin sai ka ji cewa sun tafi tare, kowace tana riƙe da ‘yar uwarta, babu wani gab da za ka ji a tsakaninsu. Ubangiji ta'ala ya yi maganar Zulƙarnain ya gama katanga, haza rahmatun min rabbi fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa wa kana wa'du rabbi haqqan wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri. Kaga shikenan an fado cikin abin nan, yawma idhin yamuju fi ba'd, shikenan wa nufikha fi suri fa jama'nahum jama'a. Daga nan kawai yanzu mun an fado da mu cikin mashhad, wani faifai ne na ranar alkiyama kuma. Wa nufikha fi suri, anan Ubangiji ta'ala ya ɗauko kamar an ɗauko hoton wancan na Yajuju wa Majuju da irin hargitsinsu da yadda suke yawansu da turmutsutsunsu da waye da waye, an da turmutsutsun ranar gobe kiyama. Ce fa jama'nahum jama'a, duk gaba ɗaya muka tara su guri guda. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce maka yadda muka iya tara Yajuju wa Majuju duk ƙarfinsu duk haɗarinsu, muka tattara su guri guda da ikonmu, to haka nan duk mutane da aljan za mu tattara su guri guda da ikonmu. Wani fiqa fi suri, kuma an yi busa a ƙaho. Kaga sai aka kawo shi da sigar mazi, sigar da ta wuce, an yi busa a ƙaho, kamar ma abin ya riga ya faru, domin tabbacin faruwarsa Ubangiji ta'ala ya kashi da sigar kamar ma ya riga ya faru. Muka yi busa a ƙaho. Asur shine ƙaho, ƙahon da za a yi busa a cikinsa, wanda mala'ika Israfil alaihi salam yake riƙe da shi, wanda shi yake busawa. Imam Ahmad da Tirmidhi sun fitar da hadisi, Tirmidhi ya hassana shi, Al-Hakim ya sahaha shi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, da kuma ruwayar Ahmad da Hakim daga Abdullahi dan Abbas. Duka hadisan biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kaifa an'am wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarn wa hana jabhatahu wastama'a mata yu'mar.
Annabi ya ce ya zan ji wani daɗi, ya zan saki jiki in more rayuwa, alhalin ma'abocin ƙaho shine Israfil ya riƙe ƙahon ya sa shi a bakinsa, ya sunkuyar da kansa, yana jiran a bashi umarni. Wane hutu kake da shi kuma? Sai ka yi ta ƙoƙarin ka tattara guzuri, lokaci ya matso, iqtarabatis sa'a ata amrullah. Yace wani irin sakin jiki zan yi in ji in more, alhalin wanda yake busa ya cafki ƙahonsa, ya sa shi a bakinsa, ya sunkuyar da kansa, jira kawai yake a bashi umarni ya busa. Sahabbai suka ce kaifa naqul, to ya rasulullahi me zamu faɗa a irin wannan yanayi? Manzo Allah ya ce qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Ce Allah ya isan mana kuma shine abin dogaro, kuma gare shi kadai muka dogara. Israfil, mala'ika Israfil zai yi busa uku, game da wasu malamai suka faɗa. Akwai nafkhatul faza'i, akwai busar da zai yi kowa sai ya razana, ya firgita, ya ɗimauce. Akwai busar da zai yi kowa sai ya faɗi ya suma, sannan da busar da zai kuma duk wanda suke matattu su tashi. Allah ta'ala ce wa yawma yunfakhu fis suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah wa kullun atahu dakhirin. Ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi, waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa duk sai sun firgita sun razana, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so shine kawai ba zai shiga cikin wannan razana ba. Allah ce wa kullun atawhu dakhirin, dukkan su za su zo suna masu kaskantar da kansu gaban Allah. Sannan busa biyu kuma ita ce wacce Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul zumar, wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Aka yi busa a cikin ƙaho, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, wanda suke sama da wanda suke ƙasa duka suka suma, illa ma sha Allah, illa man sha Allah, sai wanda Allah ta'ala ya so yake ya ainihin cire shi daga cikin wannan suma. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan aka sake yin busa ta gaba, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane tsaye curko curko, kowa yana kalle kalle, yana tunanin ina zai yi. To kaga anan an faɗi nafkha biyu a waccan aya ta cikin suratul naml, an faɗi nafkha guda busa ɗaya ita ce nafkhatul faza ta firgita. Sannan a wannan aya kuma aka faɗi nafkhatus sa'aq, sannan kuma da nafkhatul alba'th. Aka ce idan aka sake ta biyu kuma a suma, ta uku kuma a tashi. Wasu daga cikin malamai sun ce busa biyu ce. Akwai ta farko ita ce nafkhatul faza wal sa'aq, da faza da sa'aq din duk lokaci ɗaya za a yi shi, in an firgita kuma duk a fada a suma. Sannan busa ta biyu ita kuma ita ce busar da za a tashi da rai, duk wani matacce zai tashi daga cikin kabarinsa. Wannan hadisin Imam al-Bukhari zai tabbatar da haka, wanda ya ruwaito shi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace bainan nafkhatayn 40. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace tsakanin busa biyu akwai 40. Qalu ya Abu Hurairah 40 yawman, sabai suka ce yana nufin kwanaki 40. Qala abaitu, yace naki. Qalu 40 sana, yana nufin kwanaki a shekaru 40. Abu Hurairah yace abaitu, naki. Qalu 40 shahran, yana nufin watanni 40. Abu Hurairah yace abaitu, naki. Wa yabla kullu shay'in min al-insan illa ajaba dhanabihi fihi yurakkabu al-khalq. Dan adam zai dagargaje ya rube a cikin ƙasa, sai ajabu zanab shine wani wata jijiya ko wani kashi da yake jikinsa, shi kadai zai yi saura, wanda shine za a sake halittarsa a kansa. Abinda yake nufi da abaitu abaitu, wato shi bai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kwanaki ake nufi, shekaru ake nufi, watanni ake nufi, bai ji shi dai Annabi ya ce 40. To su kuma suna so sai ya gaya musu kwana 40, wata 40, shekara 40, shi kuma ya ce a'a naki, ba zai ƙara akan yadda ya ji ba. An ce akwai tazara ta 40 tsakanin busa ta farko da busa ta biyu. Daga nan kuma Allah ta'ala ya tashi kowane mahaluki. Mun yi imani da abin da ya zo na busa, cewa za a yi busa, duk da ba mu san haƙiƙanin yadda za a yi busan nan ba, yaya take yaya take, wannan Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani. Wanda yana daga cikin abubuwa na gaibi wanda ba za mu iya Kutsa kanmu mu ce sai mun binciko mun sani ba, inda akwai wani abu mai amfani cikin sanin hakan da Allah ta'ala ya sanar da mu. Lokaci yayi, abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a bakin malam bakin don Allah muna so kowa ya bada haɗin kai, mu girmama majalisar, girmama bakin. Kusan musulunci ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a rage girmama baki. Kamar da kuka saba, kamar da muka saba karban a bakuntar wasu daga cikin manyan malamai, haka ne bana ma zumunci yana nan, kamar yadda magabata muke cewa al'ilmu silatul arham bayna ahli, ilimi danƙon zumunci yake kara kullawa tsakanin masu shi. Yau mun samu ziyartar Malam Sheikh Salisu Suleiman Ningi, shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi ta ƙungiyar Izala mai headquarter a Jos. Ya sami halartar wannan tafsiri tare da 'yan tawagarsa. Muna masa fatan alheri, muna masa barka da zuwa a madadin malam. Ban sani ba, kamar malam za mu baka, duk da cewa lokacin tashi yayi, amma mun shirya dama in ka iso za a baka dama zuwa ga mutane su ganka dan su kuma saurare ka bayan saurare su sa baka.
Bismillah, bismillah. Assalamu alaikum. Ban ji shigowar ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da kaddarawarsa ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci, a yadda wannan bujimin malami yake karantar da mu. Gaskiya malam, ina addu'a Ubangiji Allah ya ƙara albarka, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wato ina zaune na ce karatun sai dokta, ana bin abin filla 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 filla. In an yanka kaza sai an fige ta, fitar da gashinta. To muna fata Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya dama mun zo maka ziyara ne irin ta yan uwantaka, kuma ga shi mun zo mun samu karatun nan na fa'idantu da yawa. Muna addu'a Allah ya ƙara albarka, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba su kyauta min ba da ba su sanar da ni ya shigo ba. Da na tsaya mun marabce shi tun ma a tsakiyar karatun. Amma na yi farin ciki kwarai da gaske da samun wannan dama da kuma samun wannan karamci daga shi malam. Kamar yadda suka saba duk shekara za su kawo mana ziyara a nan, da muna fatan Allah ta'ala ya sanya musu a mizanin aikinsu. Kuma wannan ba komai yake nunawa ba illa yadda suke da sha'awar haɗin kan musulmi. Suna son a zama al'ummar musulmi ta zama al'umma ɗaya, maɗaurinki ɗaya, komai naki ɗaya. Aiki kowa yana yin nashi gwargwadon iko kuma gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore masa. Ba sharaɗi ba ne ko da yaushe sai mun dunkule guri guda sanda muke aiki. Ana rarraba aiki, kai ta can, kai kamo ta can, kai je ka can, kai tsaya nan. Amma dai duk abu ɗaya ake wa aikin, ana yi ne don neman yarda Allah, Muna fatan Allah ta'ala ya sanya a mizani ƙoƙarin da ake yi na karantar da jama'a da ilimantar da su da gargaɗi da wa'azi da faɗakarwa da nusarwa da jan hankali da jan kunne. Allah ta'ala ya sa a mizani. Kuma wannan shine daman aikin malamai da Allah ta'ala ya dora musu. Iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Inda a ce zai zauna a gida bai yi wannan ba, to shi ma ba zai ji daɗin zaman ba. Zai ji kawai kamar ka aje inji ne ba a kunna shi, kasan lalacewa yake. To haka malami ya zauna haka kawai baya karantarwa, to shi kansa sai ya ji shi ba daidai yake ba. Saboda haka wannan faɗi tashin da wannan zirga-zirgar ita ce jin daɗin su, ita ce kuma abin da ke fatan Allah ta'ala ya ja mu jajircewa a kanta kuma mu karɓi rayukanmu a kanta. Muna yi wa malam da shi da jama'ar barka da zuwa, kuma muna musu addu'a Allah ta'ala ya maida su gida lafiya. Mun yi godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode sosai. Ban ji shigo an dai ce za ka zo, amma ban san ka shigo ba.